Zaki, Alhaji Zaki, Zaki, Alhaji Zaki, Zaki, hey, Zaki, Bolaga, Zaki, mai kyauta, Zaki, mai kyauta, Kaman biya bashi, Zaki, mai kyauta, Kaman biya bashi, Zaki, ana ba su girma, Zaki, ana ba su kununu, Zaki, Alhaji, Zaki, Kasa Alhaji.
Na wannan ku.
Lafiya kalau, lafiya lau.
To yauwa, kamar yadda ka yi wa Hajiya bayani, ka ce a nema maka taimako gurin malam. To saƙonka ya je gurin malam. Yadda ka buƙaci a samo maka mota ka rinka yin haya, ka ɗan samu abin kai bakin salati da kai da 'yan uwanka da iyayenka a matsayinka na mai ƙaramin ƙarfi. Kowa ma mai ƙaramin ƙarfi ne, Allah shine mai ƙarfi, komai na Allah ne. To malam ya ji kokenka, ya ce ba maganar a baka mota ka je ka kawo balas. Wannan mota gashi nan ya baka ita saboda girman Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kyauta ka je kai ma ka dogara da kanka, baya buƙatar komai a hannunka, baya buƙatar ko sisi. Gata Hajiya, ga makulli ki bashi.
To Masha Allah.
Nagode, nagode, nagode.
To ga alkawari dai, kamar yadda na ma alkawari, ina gaya malam ba yau ya fara haka ba. Gashi nan ya ba da mota, ya ce a baka halan mallak. Mun zo har gida.
Malam godiya.
To ba komai.
Na gode da kyautar da Man Zaki ya bani ta mota da in je in dogara da kaina. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya shi a gidan aljanna.
Amin, amin.
Na gode, na gode.
To kuma shawarar da zan baka ta ƙarshe, kaga duk mutumin da yi maka wannan ba ƙarfinka bane, ba wayanka bane, Allah ne ya karɓan ma. To kai kuma ka tsaya tsakaninka da Allah, ka yi abin da za ka taimaki kanka da rayuwarka da iyayenka. Wannan in kai kuma kai ma wata ran Allah ya da kyakkyawan niyya sai ka zo ka ba wani.
Haka.
Allah ya sa a kashe lafiya, Allah ya sa rai aka yi wa.
Kuma gashi babanmu baya nan, balantana in kirawo shi in ai godiya. Amma in Allah yadda za mu zo har gurin za mu yi godiya.
Ba komai.
Kai zaman ka.
Muke, mun gode, Hajiya.
Kawai godiya wadda muke so kai wa Allah subhanahu wata'ala godiya, dan shi ya baka komai, rabo ne.
Gaskiya.
Hajiya, mu je.
To shikenan.
Ba komai.
To Allah ya tsare. Allah ya taimaka.
Allah sa rai aka yi wa. Allah sa rai aka yi wa.
Kai, na gode ma Zaki da kyautar mota da ya bani. Allah ya saka da alkhairi. Allah, na gode ma Man Zaki ya ban dan in kula da kaina. Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum mutan unguwa, Man Zaki ya ban mota, zo a taya ni murna. Ko ina kyauta za a kai. Ana magana an ban kyautar mota Man Zaki, ina magana ina ma mutanen unguwa zo a taya ni, a zo a ɗana. Kyautar mota aka ban Man Zaki, Allah ya saka mai da alkhairi. Amin, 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 amin. Na gode, na gode. A gaya mu yan unguwa an yi mota. Amin, amin. Na gode, na gode. Kowa kyauta za a kai shi unguwa. Na gode, na gode. Amin, amin. Na gode, na gode. A zo a tau. Mutan gida, ku zo ku hau mota. Au, ashe ba nan bace, nan ce. A zo a hau mota kyauta, yau kyauta. Amin, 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 amin. Na gode, na gode, na gode, na gode. Na wallahi Allah, Man Zaki, Man Zaki, a wallahi Allah. Amin, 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 amin. Na gode, na gode, na gode. Kyauta, duk wanda zai je ƙauye kyauta za a kai shi kyauta ga ta. A kwanan nan za a biya ka, kwanan nan za a biya. Na gode. Man Zaki yayi kyauta. Na gode, na gode, na gode, na gode.
Chifu Malazaki, Chifu Malazaki, Chifu Malazaki, Malazaki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum, ban Idi.
Amma alaika salamu. A'a. Usman? Ya na ganka birgita ka?
Akwai matsala ma Idi.
Me faru? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Ka san akwai wata matsala da ta faru da ni yanzu. Allah ne ya auna min arziki da na shiga hannun hukuma.
Ya!
Shikenan alƙadari na ya karye. Da kyar na sha saboda tsabar gudu sai da na tsallaka kwata 3,500.
Usman, kai din?
Kwarai ko, yanzu kaga hulata ma babu, da lens ɗina da gilas ɗina duk sun waɗi saboda gudu. Karciya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An yi nasara amma kuma an samu matsala.
Ka san lokacin da muka yi magana da kai, bayan mun tattauna shawara, na ce ba zan bi ta shawara ka ba, daga baya ka ce a'a, in bi wannan shawara. Na yi dubara, na tafi na je, mota ta shigo hannuna, na samu motar. Har ma da na samu motar, saboda na ga mai zai kare min a hanya, sai na tsaya na ɗebi fasinja, da na ɗebi fasinja na gudu da fasinja da kayan fasinjan ma a ciki.
A ciki?
Eh, na ce su kowa ya fito, ni zan yi alwala, zan yi waye, na gudu da motar. Ka san a hanya na ɗauke su, ba a tasha ba. To lokacin ni kuma na bar fasinja a nan inda suke, na gudu da motar. Na fara shigowa cikin gari zan zo nan, kawai sai ma'aikata suka tare ni da motar. To kuma ni a nan na ba su da motar da ma'aikata da kayan fasinja.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai, sannu Usman. Usman, Allah ya rufa mana asiri.
Ni guduwa ma zan yi in bar garin nan gaskiya.
Ah, haba.
Ba zan zauna ba.
Haba Usman.
To nema na ake ma'aikata.
Haba Usman, kana da ni din. Ina za ka? Ba inda za ka, Usman.
To yanzu in 'yan sanda suka zo suka kama ni fa?
Kaga Usman, kwantar da hankalinka. Ai tunda Allah ya sa ka zo nan, ai ka tsira.
Allah ya sa.
Ai ka tsira, ai ya sa.
Allah ya sa.
Ai tunda ka zo muka yi ido biyu da kai, ai ka tsira.
To ya za a yi?
Kaga, kai haƙuri. Ai ɓadda ba ma zan maka. Duk wani mai neman ka ma ƙarya yake gane ka.
Laya za ka ban?
Wata laya? Ai ma'aikaci zan mai da kai, cikakken ma'aikaci.
Kamar yaya?
Kai, ina da wani babban amini ma'aikaci, shi zan je in nemi alfarma a gunsa a mai da kai ma'aikaci, in ga kuma mai neman naka. Haba Usman, kwantar da hankalinka Usman.
Alhamdulillah.
Ai tun da kai ido biyu da ni, ai magana ta, ai in ka shiga wata masifa to baka ido biyu da ni ba, amma kana ido biyu ne ka fita.
Na gode sosai. Yanzu ka san ni ba zan koma nan ɗin ba, gara mu je ni cikin gidanka ɗan zauna, ai mun ruwan ɗumi.
To mu je sai ka ci abinci ma ai.
Yawwa, na gode.
Mu je. Sannu Usman.
Salamu alaikum.
Sannu Usman.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wannan al'amarin akwai fa, akwai ban mamaki a cikinsa da ɗaurewar kai.
Kwarai da gaske, ranka ya daɗe.
To amma tambayar da zan maka, to daman motar ya je ya ɗauka ne ya je ya ta'addanci da ita?
Sani, what I'm thinking about.
Ya.
Ina ganin anya ba irin mutanen nan ba ne wanda suke amfani da
Irin kamar yan cultism ɗin nan? To amma
Na fi suspecting mutumin nan da irin wannan ɗabi'a.
One of the two. Biri zai iya kama da mutum.
Gaskiya ne, sir.
A ka san me yake akwai? Wai to kai daga lokacin da kuka tafi har zuwa maganar mota ba ka yi dictating wani abu daga cikin wani ko yana dan wani camouflage a cikin ɗabi'o'insa ba?
Ai wato sa wannan mutumin tun da nake ban taɓa cin karo da wani mutumin da ya yi outsmarting ina irin shi ba. Yanayin mode of dressing nashi, abin da yake faɗa a bakin shi, da yanayin yadda yake mu'amalansa, gaba ɗaya siffofinsa ya nuna min mutumin kirki ne shi. Shi yasa kawai na saki jiki da shi.
Ya outsmarting ɗin makai. To amma tun da har hakan ne an gano motar kuma ga yanayin da aka samu motar yaɓa-yaɓa da jini. To duk inda ike ma sai mun gano shi. Da ire-irensu in ma yana da wani clique ne ko ma waye shi. To in Allah yadda a cikin basirar da Allah ya ba mu ta abin da muka fahimta a wannan aikin namu na ɗan sanda, to wallahi sai mun samo shi. Babu komai.
Gaskiya ni ma na yi mamakin mutumin nan sa.
Kaga alhamdulillah. Me na faɗa ma ka ɗan ƙara haƙuri. Saboda mu daman ai lokacin da kuke bacci mu idan mu tangaran yake. Duk buƙatu irin waɗannan da za su zo na al'umma ba ma gajiyawa a cikinsa. Kaga cikin sauƙi a kan lokaci kuma Allah ya bayyana motar nan an same ta. Kuma ina tabbatar maka duk inda yake sai mun gano shi, sai mun kamo shi, sai an kawo shi. Za ka yi mamaki yadda ya zo ofishin nan har kwatance nake da masu ɗabi'a irin tasa, masu hannu da shuni da su rinka koyi. Ya zo kaza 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 rimi rimi. To saboda haka a yi haƙuri, za mu ci gaba da bin sawu har mu gano shi, sai ya girbi abin da ya shuka.
Alhamdulillah ranka ya daɗe. Wannan godiya za mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da kuma ku kanku da kuka jajirce akan haka.
Gaskiya ne.
Amma dama na yi bayani ɗazu Irin waɗannan mutane akwai salo-salo da yawa da suke zuwa da shi. Sai kuma kai bayanin abin mutum da fatan alkhairi.
Gaskiya ne.
Yasa na samu.
To ai alzanna zambun walau kana haƙun, aka ce zato shi zunubi yakan zama zunubi ko da ya zama gaskiya.
Gaskiya ne. A irin waɗannan gogewa na salo irin wannan munafukai, addini ya nuna mana sufarsu sun kai 17 salo-salo da suke zuwa da shi.
Subhanallah, subhanallah.
Shi yasa ga duk wanda ya goge da ilimin addini, da mutum ya zo maka da munafurci sai dai ka ɗaga mai kafa, amma Ƙur'ani ya baka labarin ire-irensu.
Gaskiya ne.
Wannan salon da ya maka da kwantar da kai da waye, salo ne irin na munafukai na mutanen da.
Amma kuma akara maka ban ka hanzarinka ba, ko ba haka ba, ai maso abinka ya fi ka dabara. Ba lal in ba dan hakan ta faru ba, ai ba za a tabbatar da sahihancin abin da kake faɗa ba. Saboda haka yanzu za mu je, za ka ɗauki motarka, mu kuma za mu ci gaba da nama aikin daga inda muka tsaya har mu gano shi insha Allah.
Alhamdulillah.
Abin da za a yi kenan.
Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah, sai mu je. Sai a baka motarka. Saboda haka we have to tackle all this nonsense. Don Allah ku ci gaba da lura, a ci gaba da kiyayewa.
Insha Allah.
A rinka yin hattara a ma'amala. Ina kiɗin? Gashi.
To masha Allah.
Kuma a duk inda yake, ko ina ya shiga a ƙasar nan, sai mun kamo shi, sai mun ladabtar da shi. Wannan aikinmu ne. Bil haƙƙi, we are here for you, we are to serve you. Yes.
Mun gode sosai, ranka ya daɗe. Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbi.
Kuma wannan alama ce da ta nuna mana kun tsaya ga da gaskiya akan aikinku.
Alhamdulillah.
Wannan shine abin da ake so ga dukkan shugabanni a kowane matsayi. Idan Allah ya baka, ka tsaye da gaskiya. Wanda yake da gaskiya in an kawo ma, ka bi masa haƙƙinsa. Wanda kuma bai da gaskiya, idan an gane, a hukunta shi. Idan da ana haka a dukkanin matsaltsalu da ake samu, ba za a ci gaba da abubuwa su ta girmama ba.
Rampant.
Mun ji daɗi sosai aka yadda kuka bi mana haƙƙinmu. Faɗi na Allah ya ce, ya ayyuhal lazina amanu taqullaha, ya ce wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah, kuma wa kunu ma'as sadiqina a kan bagiran da kuka kasance, kan kasuwanci ne, kan aiki ne kake yi na gwamnati, aiki ne na kaki irin wanda kuke yi, na alƙalanci ne, kowane irin aiki ana buƙatar mutum ya tsaye da gaskiya. Abin da ya fahimta gaskiya ya tsaya a kansa, kada ya shige da ha'inci.
Gaskiya ne. To alhamdulillah. Gaskiya ne. Ba komai.
Ciyaman kuma baya nan, dalilin turo ni kenan.
Gaskiya ne.
Ya ce idan ya samu dawowa zai halarce ku.
Eh, ba komai, ba komai, a gaida shi.
Allah ya saka.
Ai shi isa muke son duk ɗan sanda ya zama competent, kuma al'umma ta gari su sani shi ɗan sanda na kowa ne, ba maganar gefe. Kuma waɗanda suke shigege su sani cewa aikin ɗan sanda ba karigo ba ne. Dole mu yi testifying komai yana tafiya in order. A gaida. Masha Allah, masha Allah. Ka gane ko? Okay. Tabbatar da me a cikin wannan akwatin. Tunda akwatin nan ta zo ba mu duba ta ba, a duba a gani wannan irin kuɗi ne a ciki. Sefa ne ko sterling pound ko dollars ne ko Nigerian currency. Buɗe ta. This man must be a devil. To hell with this stupid man. This rubbish. This is the currency.
No, sir.
Wannan mutumin annamimi ne.
Na gaske.
Ba zai ga annabi ba.
Kwarai da gaske, sir.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Take it back. Rufe.
Okay, sir.
Yadda muka buɗa, muka gani, haka zai buɗa ya bayanin inda ya samo wannan tarkacen ya zuba a ciki.
Gaskiya ne, sir.
Wannan mutum is very wicked.
Ah, Alafis.
Na gajiya.
Na gajiya.
Lafiya.
Lafiya lau.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wallahi wani abu ne mara daɗi ne ma ina zaune yanzu nan ita san mu. Shi yasa ka gani fuja'ata.
Gaskiya ni ma kaina sai na yi mamakin ganin ka yanzu.
Wallahi wani abu ne, wato abin da ba daɗi ba daɗaɗawa.
Subhanallah.
Alhaji ne baban yarinyar nan.
Na'am.
Ya yo min waya. Sai ke gaya min cewa in zo in same kan gaya maka.
Na'am.
A shi wannan yaro Jabir yaronka, wato sun yi bincike mai zurfi akan lamarin nan. Sun gano yaron nan mugun ɗan shaye-shaye ne.
Gane ba.
Giya yake sha.
Kana nufin ɗan wurin nawa ne yake shan giya?
A a a a a, ai yaron nan mashayi ne tantiri. Ai ɓoye maka yake, ka san yara yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ai mugun ɗan shaye-shaye ne, wato idan ya sha ashe baya zuwa gida da ya sha. Ai mun kas yake yi. Har wani mura ga yara ana jifansa ana yayi marisa ya kamsu. Sai abokansa su ɓoye shi. To wannan lamari shi kuma wannan baban yarinya ya ga gaskiya lamarin nan auren nan bata kamata a yi shi ba.
To Malam Idi.
Dan kuɗin da kai ma ce zai dawo da shi gaskiya.
Dakata da Allah. Menene na wani kwana-kwana? Menene na ɓoye-ɓoye? Ya ce kawai ya fasa ba yaro yarinya shikenan, amma sai an bi shi da sharri cewa yana shaye-shaye. Wannan wani irin rayuwa ne?
Malam Hafizu, ba sharri ba ne. Shi lamarin aure bincike ake yi. In aka bincike a gano ga yadda matsala take, shi ne amfanin aure, amfanin bincike a aure. Ai yanzu kuma yanzu mutane da kake gani sun riga sun ɓaci da kwaɗayi. Za ka daɗe kana neman ya, amma koya wata sarƙa ta samu komai zai iya faruwa. Saboda yanzu wannan lamari dai kaje da ta kaya, dan abin da kuka aika ma za su dawo muku da shi.
To shikenan, naji. Amma magana ta gaskiya, ban taɓa tunanin haka daga gare ku ba. Sai dai abin da zan ce kawai mun gode, Allah saka da alheri.
A'a, ba daga gare shi dai.
A'a, karka damu.
Ani dan uwana ne dai, amma daga gare shi dai.
Eh, ba komai.
Kuma shine amfanin dai a bincike a aure.
Eh, ba komai.
Eh, to madalla, madalla.
Za mu san abin da Eh, ba komai.
Madalla, Allah ba alheri. Madalla.
Masha Allah.
Nagode. Madalla.
Kawai ba za ku ba yaro ba, kawai ba za ku ba shi ba. Sai kun zo da wani ƙananan maganganu.
Kiyaye, a kiyaye. Alaba da a kiyaye, a kiyaye. Allah ya tsare.
Duniya ta bi da kai.
Kai! Zo nan.
Duniya ta bi da kai.
Duk wayar da kike yi ina ji, da wa kuke yin waya?
Cousin ɗina ne.
Cousin ɗinki kike mai magana za ku haɗu a ina? Eh? Wannan shine problem ɗin da kullum yake damun mu a aiki. Ku zo ku tafi kuna waya, su kuma masu cuta su suna laɓa da ku duk yadda za su su kwatan muku waya. Kullum ana sa mu a cikin aiki, ana disturbing ɗinmu. Irin wannan matsalar ce ba ma so wallahi. I will try for you. I will beat you a mamao. Wallahi next time in dai na ƙara ganin irin wannan matsalar sai na kai ki station. Ba kyau irin wannan. Ke da kika dawo daga makaranta, maimakon ki tafi gidan iyayenki, kin tsaya kina yin waya da wani. Me kuke so ku ce? Me kuke so ku yi? Irin wannan matsalar ce muke gudu. Ku zo duk ana mu sakat a station, a ce an ɗauki waya a Gwale, yan alewa, a ce an ɗauka a Mandawari, Sabon Titi, duk kun zo kun rikita mu.
Don Allah ya kamata.
Wallahi da yau in haka ta sake faruwa sai na sa ƴan uwanki mata su za su ɗaukan min ke su kai min ofis, sai an cire kayanki an zane ki. Duk irin wannan matsalolin wallahi shi yake faruwa. Iyaye sun tura 'ya'yansu makaranta, can kuma wani riƙin Allah zai je da mota, ko kuma ga kwaɗayi sai a je a ɗauke ku a mota, a je a sai muku shawarma. Get out my friend, my worst time.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai.
Wallahi kin san bikin Habiba ya taho, babu zama.
Kin san ko akwai labari?
Allah ƙawata.
Wallahi.
Ban na sha, me ya faru?
Kin san ko Usman ya zama ɗan sanda.
Yanzu ko zan to ya tare ni, wai ina zuwa haka? Da ce bai daga makaranta za ni, daga makaranta nake. Ya tarar da ni ina waya, wai ku kuna ta tafi kuna waya? Salon a fusge muku waya ko ke zada ake fusge muku waya ke ko kin san.
Usman ya zama ɗan sanda.
Wallahi ya zama ɗan sanda.
Na rasa me muka yi masa ni da iyayena. Kin sani ba ga babanmu ba, ba ga mamanmu ba, ga baki ɗaya babu wanda ya ƙyale bare ni. Duka 'yan gidanmu ya takura mana ƙawata.
Fata dai Allah ya kyauta. Bare da can bai kalin ba, bare yanzu ya zama ɗan sanda, sai kuma inda Allah ya.
Ta gaskiya mun shiga uku. Tunda Usman ya zama ɗan sanda ai mun kaɗe.
Mun kaɗe fa sosai.
To ƙawata, bari in sauri in je in anso ɗinkin ku.
Ki daidai kula saboda yana nan hanya kwana. Wallahi ki daidai kula saboda zai iya tsaye ki ya miki wannan tambayoyin nasa da ya saba. Ki daidai ba a hankali.
Tab, ai ko bari in yi sauri, kin ga ta nan ma zan ratse in saboda kar Allah ya haɗa ni da shi.
To ƙawata, sai kin dawo. Allah ya To ni ma na
Shikenan, nagode.
Kai, me kai a nan gurin?
Fitsari ne mana.
Fitsari baka da hankali? Nan ƙofar gidanku ne? Za ka zo ka saki jikinka ka zo ka wa mutane fitsari a ƙofar gida?
Ai ni ban ga an rubuta ba a fitsari a nan gurin ba, shi isa an kuma akwai nuna mun.
Kai, in kai min rashin kunya zan yi beating ɗinka. Wallahi I will beat you. Ina gaya ma, majoratin ku ba ku da kunya. Ko dan rayuwar kama da tsaraicin kama ka zo ka zauna ka fitar da jikinka kai fitsari, ko dan mutuncinka da tsaraicinka, ko ta kadangare ne ga tsaraicinka ai ka cutu. Barantana nan gida ne, nan gida ne za a iya leƙowa, nan mata ne a ciki.
Ma dai ofisa ai ba leƙo ɗin ba yanzu dai kawai tun da ya haka ya faru to bara ka ga na san yanda.
Bara a game.
Kakkara ma ba komai, ai duk tafiyar mu ɗaya ce.
A dai dinka duba ana kiyayewa saboda sha'anin rayuwa. Menene?
Alheri ne.
Buɗe mu gani nawa ne?
100 ce.
Ni na yi kama da wanda zaka ba naira 100? Ni zaka kalla ka ba naira 100? 100 naira wannan? Ni zaka ba naira 100? Da wahalar da muke yi a rana ka ɗauki naira 100 ka ban? Dan iyayenka wannan me za ta sai min? A wannan kakin? Ko zaren da za a ɗinka min wannan kayan nawa zan kashe? Takalmi na nawa ne? Ko wanda zai wanken takalmi na zan ba naira 100? Ina post Nigeria, ina sajan. Daga wannan rank ɗin sai anini. Daga anini bi ka san me za a ban? DCP za a ban, mataimakin commissioner of police. Daga nan sai commissioner of police, sai ya IG, daga nan sai kuma DIG, daga nan kuma sai in tafi IG a naira 100 dan babanka.
Ofisa, wannan ma a kuɗin mai ya ɗauka na baka.
Ban za dan wafi in gwarke kuɗinka. Ba wallahi ban karɓi 100 ba, ka san dai me aka yi. Ko in kai ka wallahi in ma sharri in ce ka zagi taken Najeriya, ko in ce ka zagi president yanzu yanzu nan.
Ofisa, yanzu na fito.
Ko in ce ka zagi duk manyan da suke bila ka ɗuɗɗura a shar.
Ofisa, yanzu na fito.
Ko in ce duk manyan da suka gama shugabancin ƙasa ka zagi Obasanjo. Ko in ce ka zagi Anini. Wallahi zan ce wallahi kana yi da baban gida IBB, duk gudunmuwar da suka bayar a ƙasar nan in ce ka zagar, ka ga me za a yi ma. Za ta yi gara kan maka yi kun kai 20,000 ya kamata ka ban, saboda ka ga zan ba DPO 3,000, zan ba IPO ɗina 4,000. Kwata-kwata ma duk wannan abin bai fi ci 500 ba. Ka ba da 20,000 ɗin kai, kaga shi ma wannan ogan mu za mu ba shi. Sannan ga shi na neman ƙarin mukami, nawa zan kashe? Ka ba da 20,000 ɗin, in ba haka ba gaskiyar magana aikin ka za ka yin ƙwace babur ɗin ka.
Ofisa, 20,000 ai ni zan yi sati ma ban.
Kullum 1,000.
Nan kuɗin mai ne ma ofisa, yanzu babu mai.
Ba zan karɓi 1,000 ba, ka ba mu kullum babur ɗinka. Ba nan ka bani nan na ce ba ni mana.
Ofisa ba za a gashi ofisa.
Amma da shi ne kake wani nawa ne?
1,500 ne.
Ga wannan na hannunka. Bani. Wallahi daga yau sai yau na gane ka, kar ka ƙara laifi mai kamar irin wannan. Kuma wannan kar ka zaci wai cin hanci na karɓa, a'a, kawai wannan ma nema ne saboda kariya don abin da kai gobe kakka kiyaye. Kuma saura ka tafi kana zance, kana ibar zance, kana kaiwa ka ce ka haɗu da wani ma'aikaci ya yi ma ba daidai ba. Duk ba ɗaya muke ba, ba halin mu iri ɗaya ba ne. Duk a harkar da ka sani akwai nagari, akwai ɓata gari. Ni kaina na riga na san cewa a cikin hukumar 'yan sandan da nake yin aiki ni ɓata garin cikin su ne. Ce ka je.
Ofisa ko ɗarin ba ga wani.
Ce ka je na ce.
Allah ya isa.
Me kake cewa?
A ba abin da na ce.
Magana kake ne?
A ba abin da ne.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci baya jin maganar.
Assalamu alaikum. Ajin Allah.
Salam.
Kina tafe?
Wallahi.
Na gajiya.
Lafiya.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Madalla.
Wato wani al'amari ne da ban ji daɗin shi ba.
To, subhanallah, subhanallah.
A matsayinka na babban mutum mai magana ɗaya, kuma sai na ji magana ta canza daga baya. To ni ba magana ba canjin magana ne ya ɓata min rai ba, kuma ba shi ne ya fi damuna ba. Babban abin da ya fi damuna Alhaji, idan har yarinyar nan kun canza shawara, kun canza tunani cewa ba za ku ba ɗan wajena ba, to ai ba laifi ba ne, amma bai kamata a bi shi da sharri da maganar shaye-shaye ba. Yaron da ko sigari baya sha har sai an laƙaba mishi wai yana shaye-shaye. A rasa ma abin da za a ce yaron nan yana sha wai sai giya da sholusho.
Eh?
Haba, kuma na ga wani irin bincike ne za a yi wanda ba a yi shi ba a baya, tunda har an samu mun kawo kaya, mun kawo kuɗin aure.
Alhaji, dan Allah dan Annabi ka dakata. Ni fa gaba ɗaya ka dagula min lissafi. Na rantse da Allah kawai ji nake kana faɗan maganar tana shiga ta kawai abun, wallahi har wani zazzaɓi wallahi a cikin jikina, a jikina nake da gumi.
Ban gane ba.
To ai
Kar ka manta ba, kai ka turo Idi kaninka ya zo har gida ya same ni. Idi kaninka dillali.
Na'am.
Ƙwarai ma kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Inna lillahi. Wai kuma Idi dillali. Na rantse maka da Allah ba ni da wani tasa na saba da shi.
Ban gane ba. Kana so ka ce min Idi dillali ba kaninka ba ne?
Ba ni da wanda, ba wanda na saba da take tsakana da shi.
To jiya ya zo ya same ni a gida. Har gida ya zo ya same ni jiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yake gaya min cewa kun yi bincike, kun gano yaro na mashayi ne.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Duk da maganganu dai wai har da solution abun bakin ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba wannan maganan ya taɓa ni sosai.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu inna lillahi wa inna sharrin Idi, iskancin da ya mun kafin na aure matar da nake tare da ita, iskancin kuma na kan yata guda ɗaya, Allah ya mata rufin asiri ta san mijin aure.
To amma wannan ai abin da mamaki.
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai mamaki ka ce mun baka san Idi.
Wallahi ban san shi ba.
To bari in gaya maka. Idi dillali wanda yake sai da kayan miya.
Na fa gane shi.
Gashi nan akan kwanan gidan na Lutu.
Da wani gari banza.
To in ko haka ne Alhaji, gaskiyar magana ya kamata mu ɗauki matakin da ya dace a kan shi.
Ya zama dole, wajibi.
To wannan shine dalilin abin da yake tafa da ni wurinka.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal wa ni'mal nasir.
Ka ji halin da ake ciki.
Alhaji fa dole mu ɗau matakin. Zai ce magana ta dan Allah. Dan Allah kai haƙuri.
Ba komai.
Dan Allah kai haƙuri.
Ba komai ai tunda Allah ya sa na zo na same ka.
Shi kuma Jabiru Allah ya sa bai ji wannan sharrin ya je kunnensa ba.
To gaskiya ban dai sani ba ko mahaifiyar shi ta gaya mai, amma ni da shi dai ba mu yi wannan magana ba. Ba mu yi wannan magana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya rufa asiri.
Ba komai. Allah ya saka da alkhairi.
To ni zan koma.
Nagode, nagode.
Eh, zan koma.
Nagode da wannan bincike.
Ba komai.
Wannan ni aka yi wa ai. Allah ya saka da alkhairi.
Eh, Allah ya rufa asiri.
To mu je dan taka maka mana.
Eh to ai da yake da mota na zo.
To da Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka. Masha Allah, masha Allah. Alhamdulillah.
Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Baba? Au.
Ya ce ɗin kuwa.
Ni ce.
Murya nake ji kamar ta Hajiya. Amma fa kin yi sa'a. Fito ta ruwan nan da ake saura kiris da baki tadda ni ba.
Ayya.
Sannu zuwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Ya koro ni yau, ya koro ni, ya ce in bar masa gidansa kawai, fitan bar mishi gidan shi.
Alhaji ya koro ki, Hajiya?
Ya koro ni, ya ce hakurinsa ya kare, kawai in tafi abina sai ya neme ni.
Idi ya yi aikin nasa. Idi ya samu abin da yake so, Idi Dillali. Sai da ya ga bayan auren nan dai.
Wallahi tallahi. Ya ce min kawai hajiya ki tafi gida sai na neme ki, ki je zan neme ki. Na ce Alhaji ka yi haƙuri, ya ce hajiya je ki tukunna sai na yi shawara.
Karki damu, za ki koma in Allah ya yarda. Karki damu. Duk kulle-kulle irin na Idi, in Allah ya yarda sai mun warware shi. Karki damu.
Wallahi.
Zan je yanzu in samu Alhaji, daman fita zan yi kika same ni.
To.
Yanzu sai in dira a wurinsa.
To.
In ji ya aka yi Alhaji bai neme ni ba. Ya zai aikata bai neme ni ba, ya san ni ne babban wa uba saboda Allah. Ya san ni ne babban wa uba. Amma ya aikata aikin da bai kamata ba ya sako ki ko kuma ya ce ki tafi gida. Ai bai kamata ba, da sai ya neme ni in ji ya aka yi ko kuma mai shawara.
Na gani. A haƙurin shi da ya ƙare, wallahi mutumin nan ya yi haƙuri. Haƙurin shi da ya ƙare da Malam Idi Dillali da Usman wallahi sun sa ni a gaba.
To ni yanzu gaba ɗaya ma sai na daina jin haushin Usman ɗin. Idi Dillali dattijo kamar sa a ce yana ƙoƙarin ya raba aure maimakon ya haɗa. Maimakon ya haɗa aure a ce shi yake ƙoƙarin ya raba. Ai abin da mamaki hajiya.
Ai, ba shi da mutunci.
Bari in je in same shi.
To shi kenan.
Shiga ciki tana nan.
To.
Shiga tana nan.
To.
Yake ina zuwa.
To. A dawo lafiya. Allah ya isa tsakanina da Idi Dillali. Allah ya isa ban yafe musu ba daga shi har Usman, wallahi tallahi. An ta Habiba.
Idan ka tambaya baka da shi mai iya baka ne, idan ya baka ba zai taɓa yi maka gorinsa ba, ni fata na ba zai wuce na yaban ɗaha ba, da ɗa'ib da maka Madina ne ba su kore shi ba. Abin alfahari bai taɓa bautar gunkinsu ba, ni fata na ba zai wuce na yaban ɗaha ba. Yalla bai.
Ya aiki?
Alhamdulillah. Ko da yake ina cikin bege ba zan kula da kowa ba. Kai ne ka zama haka?
Kwarai kuwa.
Abun mamaki.
Ko kana bakin ciki ne?
A'a, a'a, ai abun alfahari ne. Naka ya samu. Yanzu ka zama babban ɗan sanda.
To, abinda nake so da kai shine a yau ina so ka buɗe kunnenka ka saurare ni ka ji bayani.
Au.
Direct kuma daga IG ba daga ni ba.
Waye kuma
Duk wanda ya zagi ɗan sanda tun daga kan kurtu har kan inspector to ya zagi IG.
Ina ni ina zagin IG.
To, saboda haka mun duba mun ga anan ariyar kaf ba mai sa al'umma in sun 'ya'yan mutane an musu wanka da an koma cikin gida a ga sun yi buɗu-buɗu, an rikita hanya da ƙura, ana buɗa mutane abubuwa kuma duk ka ɓata hanya. Na ce to zan zo in ma bayani ka zaɓi ɗaya, ko ka mai da gawayin nan cikin ɗakinka da kake kwana kana sai da shi, ko kuma a daina kasa mana gawayi akan hanya.
To Usman, ai bin na gaba bin Allah doka, amma sai ta fara da
Idan na gaban ya ba Allah ba, kamar yadda ka ce bin na gaba bin Allah, idan na gaban ya ba Allah ba.
Ba mu ikon yin daidai a rayuwarmu. Usman, wannan aiki da ka samu ina taya ka murna, dan ni ban sani ba sai yanzu da kake gaya mu. Amma dokar gawayi, doka ta fara daga kan gawayi saboda Allah. Duk yan shaye-shayen unguwan nan da barayin waya duk baka kula da su ba sai kurin ni mai gawayi da nake neman halak. Do Allah a
Kana so ka gaya wa kwamishina magana?
Wane ni? Wane ni? A bashi haƙuri, in Allah ya da zan gyara. Yanzu ya kake so a yi?
Yadda nake so a yi yanzu, nawa kai ciniki yau?
Gaskiya yanzu na fito.
Saboda kai kai kar ka gaya min magana banza.
kasuwa aka
Yanzu idan rashin lafiya ce aka aiko a gidanka zaka ce ba kuɗi, duk yanda zaka yi ka karyar da gawayi ko buhu biyu ko uku ba ka san yadda zaka yi ba. Baka san aikin da hukumar 'yan sanda take a Najeriya ba.
Fara ciniki.
Da hana idan mu bacci da muke muna so mu kwana a cikin iyalinmu duk ba ma yi, a tura mu jeji, a tura mu ƙauye, a tura mu inda ma za mu je, wani ma in ya tafi ba zai je ya da ba, duk muna yi wa al'umma aiki.
Usman, na ɗauka local government ce take karɓa haraji ba 'yan sanda ba, ku aikin ku ba kula da tsaro ba. Amma tun da ka ce an sa ka, zan bayar in ya so ni Allah ya bi mun kadin abina.
Kamar yaya?
To zan baka albarkacin ka sa wannan uniform ɗin, duk mutumin da muka ga ya sa wannan Kaki na 'yan sanda, muna tunanin gaskiya a gare shi, domin ku an yi ku ne don ku kare hakkin jama'a da dukiya. Amma tunda abin ya zo da karɓar haraji, in na baka ba ba zan yi shiru ba.
Sai kai yaya?
An ce zai zo ɗaurin aure na ƙanwa abokinsa gobe a masallacin unguwar nan. Ina zuwa zan ce ranka ya daɗe, mu 'yan gawayi an sa mana haraji, ya kamata a rage mana.
Wa za ka gaya?
Shi kwamishinan.
To wallahi da sai ka shiga uku. In dai wannan magana ta fita daga bakinka Har ka san ka ce za ka tafi ka samu kwamishina ka gaya mar na sa kaki ina karɓar kuɗi, to wallahi zan banka nan wuta.
Baya son a gaya masa. To a yi haƙuri yalla bai, tuba nake yi.
To kan ji kan gani.
Mai kunnen ƙashi.
Alhaji Samaha Foundation, sai godiya da san barka jama'a kawai suke yi maka.
Da abubuwan alkhairin da kike musu, sai san barka.
Mutane na maganar Malam Zaki, Malam Zaki. To wane ne Malam Zaki? Malam Zaki mutum ne kamar kowa, kuma babban malami ne wanda ya shahara akan zamantakewa ta rayuwar al'umma ga baki ɗaya, dangane da irin abubuwan da suke damunmu na matsalolin rayuwa, kamar abin da ya shafi zamantakewa na aure tsakanin mata da miji, abin da ya shafi fuskar aljanu, rashin lafiya, abin da ya shafi rashin haihuwa, abin da ya shafi harkar kasuwanci, kamar kasuwanci kana yi baka ganewa, kuɗi suna zame ma, kana da rariyar hannu, da kuma waɗanda suke yawaita mafarke-mafarke, kama da cutoci kuma cututtuka manya da ƙanana. Malam Zaki ƙwararre ne kuma yana taimako akan wannan al'amari, ya jajirce akan sanin maganinnika da na gida da na daji. Malam Zaki shine muke masa laƙani da Malam Zaki mai gani har hanji, Malam Zaki mai tafiya kamar da rauhanai. Wane ne ya zo ba a kau da matsalarsa ba? Ina masu shan inna, idan ka zo wajen Malam Zaki zai zauna da kai a kujera wa baligun ramra, ya buga ƙasa wa akabirhum, ta bashi labari, tana bashi labari, za a ce to wannan abu kaza ne yake damunka. Saboda haka sai a ɗora ka akan magunguna da addu'a da itatuwa na ainihi da dabino da labal mara'i irin na Saudiya da kuma dabino na ajuwa da bagaruwa 'yar maka. Malam Zaki mai kama da tafiya kamar tafiyar iska, kamar tafiyar walƙiya. Idan ayi ta kira da ayi a bari ba za ta dace ba. Na ji daɗi shine gari ba na saba ba. Malam Zaki, maza garzaya al'umma ku taho ku tarar da Malam Zaki.
Malam, Malam Zaki, malam girman.
Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Ba shi ganin darajar kowa, ba shi mutunta duk kowa. Ga raini ya raina al'umma ba girmamawa. Mai kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, kunne, kunne, kunnen ƙashi, kunne, kunne, kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi, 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 kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, ƙashi, ƙashi,